Wato wannan sura ta yake cikawa, wato akwai gwaninta da dacewa. Tun daga farkon sura ake faɗar wato al'amura wanda suka shafi manzon Allah. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tuqaddimu inna fatahna laka mubina yaghfir Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Ko ake fadawa? Wa yansuraka Allahu nasran aziza. Huwa alladhi anzala sakinata وهو على السكينة في قلوب المؤمنين. هو الذي أنزل السكينة ba ta ƙarshen ba da ya ce wa yansuruka Allahu nasran aziza huwa alladhi anzala sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim. Wannan shine gaba ta biyu. Gaba ta farko, an yi manzon Allah ƙarshen yabo, an jinjina wa manzon Allah ƙarshen jinjina. Allah kuma ya tabbatar cewa Rasulullahi ne, inna arsalnaka shahida. Bayan jinjina da Allah ya manzon Allah a sura nan, Allah kuma yi wa sahabban manzon Allah jinjina. Shine huwa allazi anzala sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim walillahi junudu samawati wal ard wa kana Allahu azizan hakima. Liyudkhila al-mu'minina wal mu'minat. Dukkanin waɗannan wato kirari ne wanda a yabo ne da jinjina da Allah ya ringa wa mu'minai a cikin wannan sura. Har inda ke cewa laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka, da kuma wa'adakumullahu maganima, duk sahabbai yake magana. Da kuma walau qatalakum alladhina kafaru, da kafirai sun yaƙe ku, wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyahum, dukkanin su. Huwa da kuma ij'al alladhina kafaru fi qulubihim al-hamiyata hamiyata al-jahiliyya fa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala al-mu'minina wa alzamahum kalimata taqwa wa kanu ahaqqa biha wa ahlaha. Hada kuma aka ƙara jaddada manzon Allah, laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq. Manzon Allah kenan, la tadkhulunna al-masjid al-haram huwa alladhi arsala rasulahu bil huda. Gabaki ɗayan sura daga nuna girman manzon Allah sai jinjina wa sahabbai. To da me ya kamata a rufe ta? Muhammadun wallazina ma'ahu. Ko shi aka ce wannan abin da khitamuhu misk. Akwai kyakkyawan cikawa da aka yi wannan sura, domin da aka gama nuna girman manzon Allah da matsayinsa da martaba da Allah ya bashi, aka nuna kuma irin jinjina ga sahabbai waɗanda musulman farko waɗanda Allah yake banta da su dafa wa manzon Allah. To a ƙarshen surar Allah ya faɗi matsayinsa, ya faɗi matsayinsu. Idan kana so ka ce ina ne matsayin manzon Allah, ka duba Muhammadun Rasulullah. Ƙarshen magana kenan. Ƙololuwar zance. Idan kana so ka san meye matsayin sahabban manzon Allah, wallazina ma'ahu. Kamar wannan ayar ta tattare duk bayanin da aka yi a baya. Shi ne Allah ce Muhammadu Rasulullah. Muhammad mai wannan suna, shi yasa nan aka faɗi ma sunansa ma ɓalo-ɓalo. Ba a ce ba a faɗi siffarsa ba ko annabi ko ar-rasul, aka ce Muhammad. Shayabu to Rasulullah, jakadan Allah ne. Tabbas jakadan Allah ne. Wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da shi. Wallazina, waɗannan da ma'ahu suke tare da shi, su suke tare da shi. A irin wannan ayar in kai sai ka ga ba ni ba kai. Sai dai Allah ba mu daraja wa'anda aka sa. Wallazina ma'ahu. Allah ce ashidda'u 'alal kuffari, suna da tsanantawa akan kafirai, ruhama'u bainahum, suna da jin kai a tsakaninsu. Wannan shine siffarsu. Allah ya ce tarahu, kai ne ji za ka ga waɗannan sahabban manzon Allah ruk'an sujjada, masu yawan ruku'i Yawan sujjada, ma'ana suna yawan salloli. In an ce mutum mai yawan salloli, ma'ana bayan salloli na farillai yana yawan ina yawan nafilfili. Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman fadala daga Allah, wa ridwana, suna neman yardar Allah. A cikin wannan kyakkyawan yabo da Allah ya yi wa waɗanda suke tare da manzon Allah, Allah ya siffanta su da cewa suna da tsanani akan kafirai. Wannan tsanani kuma suna cika umarnin Allah ne. Da Allah cewa wal yajidu fikum ghilza, sun cika umarnin Allah ne, kuma Allah ya ce kuma masu jin kai ne gare su. Siffa ta biyu ya ce da su tarahum ruk'an sujjada. Allah ya siffanta su da masu suna da yawan yin sallah, suna da yawan yin sallah. Siffa ta uku kuma mafi girma, Allah ya siffanta su da cewa suna da ikhlasu, ayyukansu da suke yi suna yi ne don Allah. Domin Allah ya ce yabtaguna fadlan min Allah, duk abin da suke yi suna neman fadala ne daga wajen Allah, wa ridwana, suna neman kuma yardar Allah. Allah ya siffanta su da ikhlasi da kuma neman lada daga wajen Rabbul Izzati. Sai Allah ya ce, sai kuma Allah ya ce kuma simahum fi wujuhihim min athari sujud. Simahum, sufofinsu, min athari sujud, saboda gurbi na yawan sujjada, shine saboda yawan yin sallah, fi wujuhihim, ana ganin wannan sufofi a fuskar nan tasu. Ma'ana fuskar su tana yin annuri, tana nuna alamar yawan sallah. Malamai suke cewa ma'ana saboda yawan sallah da suke yi, ta ƙiyamun laili, ta yawan nafulfuli, za ka samu wato fuskokinsu za ga alamar nutsuwa, za ga alamar wato haske, hasken sallah. Haka Allah ya siffanta su, ya ce fuskokinsu suna nuna alamar yawan yin sallah, shine annuri na haske wanda mutum yana gani zai ga alamar kyalkyali, ya ga alamar wani annuri a idanuwan nan nasu na alamar yawan yin sallah. Haka Allah da kansa ya siffanta su da wannan siffa. Na yi maka imani da a ce a hadisan manzon Allah ne, manzon Allah ya yi siffanta su da wannan, su wani ya ce bai da hadisin ba saboda kawai baya son su. To yanzu Allah ne da kansa ya faɗa a cikin Alƙur'ani. To idan kuma in kuma babu Alƙur'ani kuma me kuma za mu riƙe? Allah ce simahum fi, ya ce zalika masaluhum fit tawra. Wannan siffantawa da aka yi, yadda Allah ya siffanta su da tsanantawa ga kafirai, jin kan ga muminai, yawan yin sallah, har ma akwai alaman annuri a cikin fuskarsu. Allah ya ce wannan siffantawa da aka yi a yanzu masaluhum fit tawra shine kwatankwacin bayanin su da Allah ya yi a cikin Attaura. Ma'ana girman su ya wuce ba ma a Attaura ba ma bayan Alƙur'ani wanda Allah ya saukar, littattafan ma da Allah ya saukar kafin Alƙur'ani akwai bayanin sahabban manzon Allah. Wannan yana nuna girman su da fadalarsu. Domin duk mutumin da ya karanta Alƙur'ani zai fahimci kan cewa idan al'amari ya kai ƙololuwa, al'amura suka ƙololuwa, Allah sai ya faɗa mana wannan al'amarin bayan Alƙur'ani a Attaura ma mun faɗa, a Injila ma mun faɗa. To sufofin manzon Allah, sufofin sabon manzon Allah sun samu wannan daraja. Bari mu ba da misalai. Ka a ƙololuwa Allah ya yi bayanin manzon Allah. Da yi bayani sai ce wannan annabin akwai bayaninsa a rubuce a Attaura, akwai bayaninsa a rubuce a Injila. Allah ce alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban, a rubuce, indahum fit tawrati wal injili. Allah ce akwai sunan manzon Allah a rubuce a cikin Attaura, akwai a rubuce a cikin Injila. Ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu Wal aghlal allati kanat alayhi فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Al'amarin ya kai kololuwa. Annabin nan kusan annabi Allah ya yarda da shi. To ba bayan Alkur'ani da Allah ya bashi, a littattafan farko ma akwai sunan sa. Haka nan da Allah yake so nuna mana fadalar jihadi da fadalar wanda aka kashe saboda Allah. Allah ya ce inna Allah ashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fi at-taurati wal injili wal Qur'an. Ce wannan alƙawarin akwai shi a Taura, akwai shi a Injila, akwai shi a cikin Alƙur'ani. Haka nan da Allah yake faɗar wato wanda ya ma'ana kada aflaha man tazakka, wanda ya tsarkake zuciyarsa ya samu rabo, wa zakara isma rabbihi fa salla. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadha, wannan bayani la fi suhufil ula, yana nan a cikin littattafai na farko wanda Allah ya sauka, suhufi Ibrahim wa Musa. Akwai shi a cikin suhufi Ibrahim, akwai a cikin suhufin Musa. Duk mun yi wannan bayani. In Allah yana so ya nuna girman abu, ya ce to bayan ma Alƙur'ani, littattafan bayan ma mun faɗa. To irin wannan jan hankali shi Allah ya yi mana akan mu san su wane ne waɗanda girman waɗanda suka kasance tare da manzon Allah. Yake cewa bayaninsu a cikin Attaura shi ne wannan. Yanzu ma da ce to bari ne Allah kuma mana bayanin su a Injila. A cikin Injila kuma da me Allah ya sifanta su? Ma'ana suna cikin Attaura, suna cikin Injila. Saboda me Allah ce wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da su? Saboda su ne waɗanda suka rayu da shi, su ne waɗanda ya ɗebe kewa na zamantakewa tare da su, su ne waɗanda suka yi imani da shi, su ne waɗanda suka karɓi saƙon Allah a gurinsa, su ne suka dafa masa baya ya isar da saƙon Allah, su ne waɗanda suka kare shi daga sharrin maƙiya, su ne waɗanda ya yi sallah tare da su, ya ci abinci tare da su, ya yi dariya tare da su, ya aura a gurinsa, suka aura a gurinsa, ya aura a gurinsu, suka aura masa, ya auri 'ya'yansu, suka auri 'ya'yansu, kuma ya yi sallah, kuma su ne waɗanda suka dinga yin sallah a bayansa.
Allah ƙara lafiya.
Ya yi aikin hajji tare da su, ya yi umara tare da su, ya fitar da zakka tare da su. Dukkanin al'amuran rayuwa da su yake yi, dukkanin al'amuran ibada da su yake yi. Su ne waɗanda bayan ya yi wafati suka yi masa wanka suka suturce shi. Su ne waɗanda suka yi masa sallah, su ne suka yi masa kaza, suka yi masa kaza, suka yi masa kaza. Da Allah ma yake so ya nuna wannan, Allah sai yi mana wani abu a aikace wanda ko ba ka da karatu ka san shirin Allah ne. Su wane ne manya-manyan sahabbansa? Aka ce halifofinsa guda huɗu. Allah ya ce bari ne wani al'amari wanda za ku san shirin Allah ne. Ya ce halifansa na farko sirikinsa ne, ya aura wa manzan Allah yarsa, manzan Allah ya aure yarsa. Sirikin a halifansa na biyu shi ma sirikinsa ne, manzan Allah ya aure yarsa. Halifansa na uku sirikinsa ne, shi kuma ya aura masa ‘ya'yansa mata guda biyu. Sirikin a halifansa na huɗu, Ali bin Abi Talib, ta ɗan uwansa ne, kuma shi ma ya aura masa yarsa. Shi sa halifofin nan guda huɗu, in ka duba ka san ko ba kai karatu ba, ka san abu tsarin Allah. Na biyu ya aura daga wajensa, na biyun ƙarshe sun aura daga wajensa. Sahabbansa ne, sirikansa ne, da shi suka yi rayuwa. Shi da shi wallazina ma'ahu, wanda yake tare da shi, wanda yake tare da shi. Sai Allah ya cewa to da aka yi da Allah ya ce wannan siffa da na ambata suna da kaza a Taura ma haka, Allah ya ce haka ne wannan bayani da Allah. To wa masaluhum fil injili, misalin su kwatankwacin ce a cikin Injila, wana yanda na wasafta ta Injila bari ku ka zar'in, bayanin su a Injila ka zar'in, kamar shuka ce, a kharaja shat'ahu, Da ta fitar da wato abin nan rassanta, shuka ta fitar da rassanta, fa'azarahu, sai ya yi kauri, fastagalaza, ya ƙarfafa ita wannan shuka ne, fastawa, saboda sai ta daidaita, ala suqihi, a bisa maƙyanƙyamarta. A cikin wannan tashbihi da aka yi, wannan tashbihin sai ana nufin cewa a shuka tun ba ta da kwari har ta yi mai kwari. To za mu ga ana sun taso tun ba su da ƙarfi har suka yi mai ƙarfi. To shine haka aka yi bayaninsa a cikin Injila. Shine ma'ana Allah ya ce kazar'in, kamar shuka ce, a harar shata abu, ta fito da rassanta, fa'azarahu, ya yi kauri, fastagalaza, ya ƙarfafa, fastawa, ya daidaita, ala suqi. Ma'ana tun ana neman su, ana takura musu, suna ɓuya, har da suka ce kuma ga mu, ba wanda suka yi taɓa su. Shine wadhkuru idh antum qalilun mustad'afuna fil ardi takhafuna an yatakhatafakum an-nas fa'awakum wa ayyadakum bi nasrihi wa razaqakum min at-tayyibat. Allah ya karfafe su. A wani tashbihin kuma in za ka fitar, aka ce fa kazar'in, kamar shuka ce. Aka ce wannan shuka shine kamar manzon Allah, tashbihi ne ga manzon Allah. Fa azarahu, shuka ne sai ta rassa, shine annabi, shine sai ya fitar da sahabbansa. Sai fitar da sahabbansa. Fa azarahu, to kuma shikenan sai wannan sai ta kauri, manzon Allah ya ƙarfafa saboda wannan rassa da ya samu na sahabbansa. Fastawa ala suqi, shuka nan ta daidaita da kyankyamanta. Shine manzon Allah ya tabbata, Allah ya ƙarfafa shi. Huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina wa allafa bayna qulubihim. Ayyadaka bi nasrihi, Allah shine ya karfafe ka da nasararsa, wa bil mu'minina, Allah shine wanda ya karfafe ka da mu'minai, wa allafa bayna qulubihim, Allah ya tara zukatansu dan su agaza maka. Law anfaqta ma fil ardi jami'a, bai wanda Allah ya maka, Allah ce bai wanda ne maka na baka sahabban, law anfaqta ma fil ardi jami'a, da zaka ciyar da abin da yake doron ƙasa.